Matsalar ƙarancin mai da ake fama da ita, wadda ta haifar da cincirindon masu ababen hawa a 'yan tsirarun gidajen man da ke sayar da shi, abu ne da ke ci gaba da haifar da damuwa tsakanin al'umma. A wani ɓangare na sauke nauyin da ke kanta, rundunar tsaro da ba da kariya ga fararen hula ta Civil Defense reshen jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar AA Sparks, ta kai ziyarar gani da ido don tantance hakikanin abin da ke faruwa a gidajen da ke sayar da man a nan Gusau, babban birnin jiha. Tawagar dai ta yi ta faman samar da tsanaki da kyakkyawan tsari a waɗannan gidajen mai da suka cunkushe. Layin 'yan alfarma da kuma 'yan bumburutu su dai ne ababen da da dama daga cikin masu ababen hawa waɗanda suka ce sun kwashe dogon lokaci a layi suka bayyana a matsayin ƙadangaren bakin tulu ga ƙoƙarin da hukumomi ke yi na samar da mafita daga wannan yanayi.
Minti 5 mutum ya zo ya ba da ya nuna shi wani abu ne, wallahi a bashi dama ya wuce. Wallahi zo wasu aka kamanta mama adalci tare da ku.
Ko da an so a samu, sai a ce dole sai an samu sun alfarma, amma dai yanzu tun da an ka zo nan sai mun haga an samu adalci, zuwan kuda zuwan ma'aikata ga wancan ne an samu adalci.
Duk gidan mai yan buburutu suka kawo matsala, in ba su ba wara za a yi ko an ka sa mai ne, ai dole ta yate tunda mashin ba tanki biyu gare ba.
Manajojin gidan man su ma sun koka akan turjiyar bin ka'ida daga wasu masu ababen hawa.
Saboda yadda ka so ka yi da ɗan mashin, saboda sun fi yawa, bayan da za ka yi ya zama da cewa sun yadda yake so, dole sai dai a yi haƙuri da su. Amma dai mai hidda wasu ɓangaren su daban, nan za su sha mai su ko mota daban.
Gani sun zo sun ga me ake gudanarwa, sun sa hannu, sun ba da gudunmawa. Wahalhalun da muke fama da su, sun ba mu gudunmawa na a samu aiki ta yadda ya kamata jin jama'a su sha mai. To muna godiya ƙwarai, kuma muna fata a ci gaba da irin wannan.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Zamfara, Iko Oche, wanda ya maganta a madadin kwamandan rundunar AA Sparks, ya ce ba za su gajiya ba a ƙoƙarin shawo kan matsalolin da suka taras a gidajen man da tawagar ta ziyarta.
Kaka gani motoci, genuine motoci, yana so ya sayan mai nashi, amma wannan saboda irin wannan masu black market din suna hana su. Saboda haka yau mun je mu washe su, wannan warning ce. In wata rana mun je wurin muka ganin su, insha Allah kama su zai mu yi.
A lokacin ziyarar dai, jami'an rundunar ta Civil Defense na tare da rakiyar shugaban ƙungiyar direbobin tankunan mai na jihar Zamfara da kuma wasu jami'an ƙungiyar. Jamilu Ibrahim Gusau,